Yawa, ka tsaya nan. Ka tsaya nan. Tsaya mana a nan kawai. To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko muna yi wa Allah godiya bisa wannan zaɓi da Allah ya mana na Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Babu shakka ba na ja, kuma ta tabbata wannan alkhairin da Allah ya nufi mu al'ummar jihar Kano da shi. Duk ɗan kwankwasiyar da yake Kano ko yake Najeriya ya sani, babu inda Naburaska ya taɓa fita daga cikin kwankwasiya. Dama Naburaska a cikin kwankwasiya yake. Ban kuma je ko ina ba sai da izinin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma in ƙarya ne ana iya tambayarsa. Kuma ina advisor na propaganda, ni ma'aikacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Haka za na zo nan wannan walima da muka haɗa a matsayin ma'aikacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. An yi lokacin da ɗan fim da mawaƙi ba shi da kwanciyar hankali, ana sa shi a cikin fitina da tashin hankali. An kai Sadiq Zazzaɓi prison, na karɓe shi. An kai Sunusi Oscar 442 prison, na karɓe shi. An kai Naziru Sarkin Waƙa prison, na karɓe shi. An kai Ƙosan Waƙa prison, na karɓe shi. An kai darakta Ma'azami Idiyar prison, na karɓe shi. Yanzu idan har wannan alkhairin da zan yi a gaba wani ya yi tunanin cewar na taɓa fita daga wani guri, in an barka da aikin ta ina za ka fara? Nasarorin da aka bayyana su a ɓoye, wanda suke a ɓoye aka fito da su fili aka bayar, idan babu ni a gurin ta ina za su fito? Ni a gidan haya nake, yau kuɗina ya ƙare, na fita na koma gidanmu na gado. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.